To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sananan jihar Kano. Wannan mota da kuke gani, ga wata can a bayanta, akwai waɗanda aka kama. Wato sun shigo nan jihar Kano da yunƙurin sayar da waɗannan motoci. Amma duk tambayoyin da za a yi musu akan cewa ya suka samu wannan motoci da takardu da komai, sun kasa ba da cikakkiyar amsa. Wanda kuma wanda suka ce motocin nasa ne, shi ma an yi an yi da shi ya zo, ya ƙi zuwa. Waɗannan mutane dai suna hannun 'yan sanda kuma ana ci gaba da bincike. Muka ga ya kamata wato wannan motoci da aka samu a gun su mu nuna muku, ko Allah zai sa a dace a samu masu su, tunda wanda aka ce nasa ne ya ƙi zuwa. Ku duba ko akwai a wanda zai gane motocin ko nasa ne. Kuma dai sun ce sun zo ne daga garin Zaria, jihar Kaduna. Wannan ita ce mota ta farko. Ita daga alamunta ma an canja mata fenti ne, sannan aka shigo da ita wato nan jihar Kano. Gata, ko Allah zai sa mai ita ya gani ya gane. Gata, gata dai RAV4 ce, wanda kuma akwai alamun cewa fentin ma wato an canja shi ne. Gata, gata, ga nan da take jiki nan. To ba mu sani ba dai wannan ko ta ce ta ainihi ko canja suka yi, sai a duba. To bayan wannan kuma ga wannan, ita ma sai a duba ta da kyau. Yawwa, ga ta nan, ga ta nan ƙirar Lexus. Ko Allah zai sa mai ita ya gani. To in an gani kai tsaye sai a zo hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai, ofis ɗin PPRO, domin a duba. A ta nan ES350. Allah ya sa a dace. Za mu ci gaba da bibiya domin ganin cewa mun gano masu su na bincike. To amma yawa muka sa a media, na san insha Allahu wato masu wannan mota suna gani za su gane ta. Ga su nan, za su gane wayannan motoci. To Allah dai ya sa a samu masu ita. Muna nan muna jiran ku. Yawa, ga su nan. A ko a zo nan hedikwatar 'yan sanda kamar yadda na faɗa, sashen hulɗa da jama'a, ofis ɗin PPRO kenan, ko kuma a kirawo masu binciken a lambobin waya kamar haka: 08168833612, wato 08168833612. Allah ya sa a sami ita. Da Allah sai a yi sharing, ko Allah zai sa masu wannan motoci wato su gane kayansu. Yawwa, mun gode. Waɗanda suka bamu wannan bayanai, musamman lokacin da waɗannan mutane suka so za su sai da motocin nan, a muna musu godiya, Allah saka da alkhairi. Yawwa, ga su nan guda biyu. Muna nan muna jiran ku. Assalamu alaikum.